Jama'a, assalamu alaikum, mutanen Maiduguri, ina muku sallama, ina muku fatan alkhairi, ina muku kuma sallama na addinin Musulunci. Sunana Falmata Abubakar. Ina da wani abun da yake damuna, yake ƙona min raina. Wannan gidan da nake ciki gidan ɗan uwana ne, ƙanina mai bin bayana. To, lokacin da Buhari ya dawo Maiduguri, aka ya zo buɗe flyover na Maiduguri, an yi rashin rayuka a cikin garin Maiduguri sosai. Rocket launcher ya faɗi a wajaje da yawa, an rasa rai. To, wannan cikin gidan da nake ciki, yarinya budurwa mai shekara 13 haka aka ta rasa ranta. Ga rashin dukiya, ga rashin rai. Amma har yanzu gwamnati bata taimaka mana ba. Muna neman ɗauki, muna neman tallafi a wajen gwamnati. Gwamnati ya dube mu da idon rahama, ya gina mana wannan gidajen da Allah da Annabi, muna miƙa ƙoƙon baranmu. Ina roƙon Babagana Umara Zulum, gwamna mai daraja, Allah ya sa ya faɗa kunnensa. Ina neman ɗauki da alfarma a gare shi. Ya taimaka ya gina mana wannan cikin gidan. Yau misalin wata 11. Har yanzu ba wanda ya duba mu. A lokacin deputy gwamna da Ali Ali Balori sun zo sun duba waje, sai mata ta duba waje, sun ce sun yi ma deputy gwamna handing over. To, har yanzu shiru, ba wanda ya ƙara duba mu. To, shine nake neman alfarma, ina miƙa ƙoƙon bara na, ina neman alfarma a wajen gwamnati ta taimaka ta gina mana wannan gidan. Ga mata da yara suna gidan haya, ga rayuwan yanzu kowa ya sani. Ina neman taimako a wajen gwamnati. Ma'assalam.